Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya tura saƙo na musamman zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wasu maganganu da Dr. Idris ya fito ya faɗa ga gwamnan jihar Bauchi, inda Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya bayyana cewa sam wannan maganganun bai kamata Dr. Idris ya yi wa'annan furucin ba, furuci ne wanda yake kama da yaɗa ta'addanci da wasu kuma da furuci wanda yake kama da tashin hankali. Bai kamata a ce a fito ana gaya wa shugaba irin wa'annan maganganu ba. Za ku ji yacce Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya tura wannan saƙo tare da ƙarin tura saƙo zuwa ga shi Dr. Idris ɗin akan wasu furuci, wasu maganganu da ya faɗa game da 'yan ɗariƙa, inda su ma Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya tabbatar da cewa wa'annan maganganu sam ba daidai ba ne ba. Ku kasance a tashar nan ta Taskiya TV don jin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani da wa'annan saƙonni. A yi sauraro lafiya.
Wani sa'i an ce dole sai ana linzami wa zuciya, dole sai an kai zuciya nesa. Ƙungiyoyin nan da ake da su na addinai ko kuma na addinin Musulunci a jihar Bauchi, dole ne in ɗauki wannan dama in kira ku don Allah a zauna lafiya. A daina nuna yatsa wa juna ko a dinga hawa mambari ana kiran sunan shugabanni ko kuma ma malamai ko kuma dattabai ana zagin su. Wannan ba daidai ba ne. Saboda kuwa abin da muka sani, kamar yadda aka zayyana wa'azi a nan, ba a kira sunanmu ba, amma mun san da mu ake yi. To wannan ne zai sa mu gyara, ba tozartawa da cin mutunci ba. To akwai malamai masu yi.
Na'am.
To sarki zaki, da Allah me laifi a wannan magana? Duk malamin da ka kawo in zai yi nasiha saboda Allah, iya abin da gwamnan nan ya faɗa, iya abin da zai iya faɗa kenan.
Kenan gaskiya ne.
Iya abin da zai iya faɗa kenan. Kuma bai kira sunan kowa ba. Yanzu wannan magana hatta kai ka ji batun kisa.
A sam sam sam.
Ba ka fito kana cewa in ka kashe ni za ka yi kaza. Yanzu a kaddara sai wani abu ya samu gwamna. Waye suspect na farko da za a kama?
A sosai. A wallahi kai za in kai ka kawo batun mutuwa.
Shi Kai ka kawo batun mutuwa. Ka gani? To yanzu dan Allah sarki zaki, abin da muke so mu cire shine in dai za a iya yi wa gwamna barazanan mutuwa, to me tsammanin ka da mutanen gari kuma da zaman lafiyarsu? In dai wannan mutumin zai iya yi wa gwamna number one citizen a state ɗinsa, wanda duk wani security na state ɗin yana ƙarƙashin sa, ana mai barazanar mutuwa, ya kuma wasu? Kuma abin da yake ruɗansa, bari in ba shi shawara a nan, yana da wauta. Wautansa kuwa sarki zaki shine, don Allah mutane su yi lissafi da wannan shi Dutsen Tanshi ɗin da Sheikh Ibrahim Alzakzaky, wa ya fi ƙarfin mabiya a duniya da Najeriya?
A ba haɗawa ma. Ba haɗawa sam.
Ba a kawo ba haɗi. Sheikh Ibrahim Zakzaky da aka taɓa shi, duniya he da ta motsa karan kaf.
Sosai.
Duniya he da ta girgiza. Amma gwamnati ta riƙe shi, ta kama shi kuma ta taka shi ya taku. Da shi da Abdul Jabbar, waye ya fi ƙarfin mabiya?
Shi da kanshi ba shi da kanshi bai doka ba kanshi.
Gwamnati ta riƙe shi ya ruku. Inda yana da hankali zai gano gwamnati ba mai ja da ita sai Allah. Ita gwamnati ƙarfin Allah ne. In kaga wani abu ya yadda gwamnati, to ba ɗan adam ba ne leman kwaman gari irin ka, sai dai gwamnati yar uwarta ta yadda ita wacce ta fi ta ƙarfi.
Haka
Amma ba mai ja da gwamnati. Duk tarihin gwamnatin duniya ka baka gani, ba wani gwamnati da ta taɓa faɗuwa a hannun wani talaka. Sai dai wata gwamnati ta fi ta ƙarfi ta yi amfani da talakawanta ta kifar da ita.
Haka ne.
To amma ka zo kana wannan, inda yana da hankali gani yake. Kuma a nan nake gabatar da nasiha na biyu, na uku afuwan sarki zaki, shine malamai da mu almajirai masu dawa dole mu ji tsoron Allah, mu daina lura da abu biyu suna yaudaran mu. Lokacin da na zo na riƙe sifika, idan na riƙe sifika na yi haka ina magana, gani nake duk abin da na faɗa kowa yadda yake yi. Wannan kuskure ne. Daɗin sifika sai ya saɓe ni in yi ta maganganu kawai, ba lissafi, ba aunawa, ba tantancewa. Abu na biyu shine Zaka samu in kaga tarin mabiya a gaban ka, na zo zan yi wa'azi sai in ga tarin mabiya, sai in zaci in sama za ta faɗo min waɗannan mabiyan za su sa hannu su tara saman ni in tsira.
Eh.
Wallahi a gaya ma, daga ran da za a rarime ka ba za ka ga mutum ɗaya a ƙofar gidanka ba. Duk watsewa za su yi su bakka.
Haka ne?
Duk watsewa za su yi su bakka.
Sai?
Don haka dole mutane, malamai da almajirai irinmu masu wa'azi, a sa wa baki linzami, musamman lokacin da ake magana akan shugabanni, ake magana akan gwamnati. Mutum ya san me yake faɗa, ya san abin da zai je dawo. A baka zo kana magana, wallahi in ka kashe ni ba za ka kwana ɗaya ba, wallahi sai ya kashe ka kuma ya kwana miliyan in Allah ya raya shi. Ba kuma abin da zai faru. Wallahi zai iya zuwa yana cikin karatun nashi, gwamnati ta sa a tsamo shi shi kadai, a fitar da shi, a yi mai abin da za a yi mai, kuma ba za su iya komai ba. Da haka in ya ji wannan shawara ne, da haka muna kiran gwamnati ta sa ido akan wannan bawan Allah, ta sa ido a kansa, ta sa ido, magana ta gaskiya. Domin kaga kwanan nan maganar da ya fito ya faɗa cewa kwanaki ya kira mabiyansa akan yan ɗariƙu, kana faɗa da yan ɗariƙu, yana faɗa da yan ɗariƙu, ya ce don haka makamai ku mallaka, bindiga ku mallaka, nukiliya ku mallaka, waye waye, ya kira sunan wasu manya-manyan makamai, ya ce jama'a su mallaka. To kaga in yana kiran a mallaki makamai kuma ya mallaki makaman, yana iya yi wa gwamnati barazana haka, ya mu kuma? Wannan wajibi ne gwamnati ta sa ido a kai. Muna kira kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya zaunar mana da state ɗin mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mu, Allah ya saka ko shugabannin mu da alheri, mu addu'a muke musu. Allah ya ƙara musu sabati da tabbatuwa akan gaskiya. Da haka sarki zaki, a guje ka danna mana bidiyo na ɗaya wanda za mu yi ma ta danna mana.
Na'am. To.
Yanzu bari ba ku wata kalma da 'yan ɗariƙu suke yin amfani da ita. Amma kafin faɗi wannan kalma, ya kamata in dogon bayani. Don ban yi dogon bayani ba, za su zare ni, su je su jefa a komarsu, su haɗa ni faɗa da jahilai. Sai sa dole na yi takadimi, na yi introduction akan abin da kafin wancan kalma ɗin, kalmar da suke amfani da shi. Na farko mu sani an yi ittifaƙi, an yi ijma'i cewa manzon Allah shugabanmu ne, sayyiduna ne, ba mai ji akan wannan. Kuma sayyidul khalqi ne ajma'in, kuma afdalul khalqi ajma'in. Manzo Allah ya fi kowa daraja da muhibba da kima, ba mai ji akan wannan in dai musulmi ne. Musulmi ba ji akan wannan. Falala da martaba da daraja da Allah ya biyo manzo Allah, wannan ba ma ja. An fahimci wannan? Wannan ba mai ja. Ko akwai mai ja? Kun san abin da yasa na gabatar da wannan? Kada in fara bayani a wancan kalmomin da suke amfani da shi su ce kun ji su, ba su darajanta manzon Allah, ba su ganin kimarsa, suna wulaƙanta shi. To gudun wannan yasa nake wannan gabatarwa. Ba ma ja manzon Allah shugabanmu ne, shugaban kowa da kowa ne, ba mai ja. To amma wannan bai bayu ba kuma bai baka dama ba, bai buɗe ƙofa ba, ka yi amfani da wata kalmar da ba ita magabata suke amfani da ita ba don ƙoƙarin girmama manzon Allah. Nan ne nake son a gane. An gane wani? Tare da darajarsa, da ƙimarsa, da muhibbarsa, da falalarsa, wadda ba a ja a kai, bai baka daman kai amfani da ka dangana masa wata kalmar da bai dangana ma kansa ba, sahabbai ba su dangana masa ba, magabata ba su dangana masa ba. Dan kawai ɗariƙanka tana amfani da wannan kalma ko ƙungiyanka, wannan ba daidai ba ne. An fahimci wannan?
To, sarki an saurari.
Dan saboda mutane kasu ce haka ko dai a'a saboda kai ne saboda Allah.
A rage fawo. Wawwa to, na farko yana gwada yayi, yana gwada ba dan Allah yi ba, a rage, a rage. To, a ta tsaya guri ɗaya. Yana gwada ba dan Allah yayi ba. Sarki, yana yi dan mutane.
Na'am.
To, amma ka san me yasa na sa wannan maganan?
A'a.
Saboda gudun kar na ɗebo maganganun da ya faɗa a gaba na rashin Mutunci akan manzon Allah in faɗa, sai a ce min ai na yanke farko ya faɗa ya ce dama kar a canza mai magana. To sai yasa na fara gabatar da shi, na fara gabatar da shi cewan ya yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shugabanmu ne, afdalul khalqi ne, annabi yana da muhibba. Wai kalma wata muhibba, me muhibba kuma? Malam ba Arabiya, da ya san kalman Arabiya ba zai ce yana da muhibba. Me muhibba? Da ya san me ma'ana. Amma dai na bashi assignment kar in gyara mai ma ya zo ya girman kai, amma dai ba haka yake faɗa ba.
Na'am.
So ala iyalin cewansa sun yadda ba annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaba, afdalul khalqi, ya fi dukkan halittun Allah. Kuma sai ya ce ka ji ai maganar da ya faɗa, ba ma amfani da kalman da magabatanmu ba su yi amfani da shi ba. Ya faɗa haka, sarki zaki?
Ya faɗa haka.
To jama'a su ji wannan maganar sai su yi mana alƙalanci tsakanin mu da shi. Mu shi magana yake da molanka, mu kuma ga ilimi. Na farko, maganan da ya ce sun yadda manzo Allah shine afdalul khalqi, ƙarya yake yi. Ba su yadda annabi shine afdalul khalqi ba. Malamansa ba su rubuta mai manzan Allah shine afdalul khalqi ba. Zan bashi misali da malamansa guda biyu, ga Albani da Usaimin. Albani ya ce ba wani dalili da yake nuna manzan Allah shine afdalul khalqi. Usaimin ma ya zo ya ce ba aya ba hadisi da yake nuna manzan Allah shine mafificin dukkan halittu, manzan Allah ya fi kowa. A duba wannan littafin Albani, at-tawassulu anwa'uhu wa ahkamuhu, shafi na 149, ga abin da Albani yake cewa: wa amrun salis. Albani ya ce abu na uku, ya ce annad doktor, ya ce kun ga doktor yana raddi akan wani malamin mu mai suna Doktor Ramadan al-Buti, wanda su Wahabiyawan su suka kashe shi. Qadid da ashi Doktor Ramadan al-Buti ya raya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam afdalul khalaiqi inda Allah, cewan manzon Allah ya fi dukkan halittu a gurin Allah, a gurin Allah babu irin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albani sai ya ce wa hadhihi aqidatu la tasbutu indahu illa bi nassin qat'iyyi subut qat'iyyi dalala. Yace wannan aqidar ta cewa manzon Allah ya fi kowa ba za ta tabbata ba sai an
Saƙon a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, ɗaya daga cikin gwarazan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, da ya tura zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da wasu maganganu da Dr. Idris ɗin ya yi daga gwamnan jihar Bauchi da maganganun da ya game da 'yan ɗariƙa. An dai ji duk abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshin ya faɗa, sannan an ji irin martanin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya mayar. Allah ya ɗaura mu akan hanyar daidai. A ci gaba da kasancewa a wannan tashar ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.